Uban matasa Sheikh Sa'id Hassan Jingir shine zai zo domin gabatar da wazi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Abdulmumin Aliyu daga Lafiya, wato sakataren musabaka da samina ta ƙasa, domin ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه، فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر، مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم.
To, kun kawo dogo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, muna godiya gare ka, ya mahalicin halitta wanda bai da farko bai da ƙarshe, ya mahalicin halitta wanda bai da uwa bai da uba, ya mahalicin halitta wanda bai bacci bai gyangyaɗi, ya mahalicin halitta mai aikata abin da yake so, ya mahalicin halitta shigar da dare cikin rana, ya mahalicin halitta mai shigar da rana cikin dare, ya mahalicin halitta mai tafiyar da dare ya kawo rana, ya mahalicin halitta mai tafiyar da rana ya kawo dare.
To ga da kudurarsa da iradarsa ya kadari rayuwar mu ya kawo ta wannan dare ta 17 ga watan biyu na musulunci, ce watan Safar, bayan hijirar Sayyidul Wara Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, bana shekara 1445. Yau muna ranar 2 ga watan tara, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam shekaru 2023, ji wasu, kamar yadda Fadilatar Muhammad Sani Yahaya Jingir ke faɗi, yana cewa ba su daita a kan haka ba, su ta gida su shirya su ta shafa. To alhamdulillah, wannan wa'azi ya kai wa'azi. Ga mu tare da wannan hamshakin malami, mataimakin fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shine a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, maza a tsaye aka san kuɗan Muhammad. Muna godiya ga Allah da ya kawo ka lafiya kai da jama'arka. Muna ƙara godiya ga Allah, muna kuma roƙon shi yadda ya kawo ka lafiya da shauran jama'a duka, don aka tashi komawa Allah ya maida ku zuwa gida zuwa ga iyalai lafiya. Fadilatin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wannan bawan Allah da Allah ya mana arziki da shi, yake ba shi irin fahimtar da Allah yake ba shi, ya kafa kwamitoci iri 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 iri. Kowane kwamiti in kuka duba sai dai ku ce alhamdulillah. Yanzu in kuka dubi 'yan social media, kuka dubi 'yan al'irshad, kuka dubi 'yan attaqawa, kuka dubi kwamitin matasa, sai ku ce ka gaskiya malam yana samun dace daga Allah. To Allah shi ƙara mai basira. ‘Yan uwa musulmi, mun ji wa'azuzzuka, ni dai na ƙaru da yawa. Duk malamin da ya wa'azi a nan na ƙaru da shi, duk wanda ya ja baƙi a nan na ƙaru da shi. To ina roƙon Allah ya karɓa wa masu fassarar da alkhairi na duniya da lahira, ya saka wa masu haddar da suka jawo mamu ayoyin Alƙur'ani mai girma, su ma Allah ya saka musu da alkhairin duniya da lahira. Mu ma da muka ji, Allah tabaraka ta'ala ya sa mu aiki da na aikatawa, mu bar barin na barin. Allah ya sa, Allah ya ƙara mana san juna. Jama'a, in muna duba Alƙur'ani mai girma da kyau da fassarorin da masana Alƙur'anin suka yi, wallahi za mu huta, ba abin da zai dame mu. Yanzu muka dubi ayoyin da Alarama ya ja cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Ba wai ina cewa ya kawo mun ayoyin ba ne, ku yi haƙuri ba lokaci. Amma ayoyin abin da suke magana nake so in faɗi gwargwadon yadda Allah ya bani iko. Ai kun ga 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, su da kansu suna faɗin yunwa ta shafe su, wahala ta shafe su, talauci ya shafe su, damuwa ta shafe su. So daga ya taimake su, ya ba su sadaka, ya yi musu awu mai sauƙi. To me ya sanya suka shiga wannan halin? Nan ne fiƙihun ayar. Ya kamata mu bincika mu gani. Kamar yadda wani daga cikin malamanmu nan, ko shugaban malamai ne na jihar Kano, ko shugaban malamai ne na jihar Abuja, na afuwan na birnin tarayya Abuja, ko kuma SP ne, ko kuma jikan mai masa, ko na canza suna, Ya yi daidai. To jikan mai waina ko shi ne ko a shugaban malamai ne na jihar Bauchi, cikinsu dai da kwai guda wanda ya yi mamun magana a kan halin da muke ciki a Najeriya nan, ta yunwa, ta rashin kuɗi, ta rashin tsaro, ta rashin kwanciyar hankali. To in kuka duba abin ya yi kama da ‘ya'yan na abin da ya shafi ‘ya'yan Annabi Yaqubu, ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Kana iya cewa ma kwabo da kwabo, domin a wancan lokaci inda suke zuwa inda Annabi Yusuf yake tafiya ce ba ta kwana guda ba, kwana da kwanaki ake yi don aje a samo mudu ɗaya ko mudu biyu a biya. To mi mu haɗa da tasu rayuwar da sai an yi doguwar tafiya ake samun mudu guda ta shinkafa ko alkama ko sha'ir. Da mu a yau a Najeriya mu ma haka ne? Ba haka ba ne. Ba garin da ba a samun awu, sai dai ka rasa abin awu. Abin da za ka auna ne babu, amma ko ina ka je za ka samu. Haka ne? To mu dubo ‘ya'yan Annabi Yaqubu ɗin nan, abin da ya jefa su daga cikin haɗarin da suka samu kansu na talauci, na rashin lafiya, na rashin kwanciyar hankali, daga ciki akwai hasada. Ita ce kan gaban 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 laifukansu. To mu dubo mu kuma yau, ai 'yan Najeriya muke, ai mu musulmi ne, da addu'a Allah ya sanya mu cikin muminai. Ba kai mu ce mu muminai ba ne, a'a, muna addu'a Allah ya sanya mu cikin muminai. An gane? To in haka al'amari yake, a'a, ya muka samu tsada ne, ko ya muke samun tsada? A'a, yaya tsaronmu yake rauni? A'a, me dalili? To mu dubo ‘yan hasada cikinmu sun yi yawa. Mutum ya zauna banda cin naman ɗan uwansa bai da sana'a, wai ya yi sabuwar riga. Yanzu dan Allah ku dubi Sheikh Yusuf Sambo, dan Allah ɗan kauce a ɗan harko mana shi. Ni dai da na gan shi, Allah kai ne masani, ka san na ji daɗi Allah da na gan shi cikin wannan shigar, yana malamin addini, yana masanin addini, Allah ya ba shi rigunan da zai sanya ya rufe tsaraicinsa. Wallahi na gode wa Allah, wallahi na ji daɗi. To jama'a, shi kaɗai ne? In kuka dubo kowa nan, da malaman da na ambata, da babana mai masaukin baƙi, wanda duk ƙarƙashin wa'azin sannan ne da ya buɗe mamu ake ta tazayili ɗin abubuwan. Dama yana da cikin baiwar da Allah ya mashi. Babana yana cewa da ni, Sa'idu, ba dan na Hassan ba, in ka ji mai sunan nan ka girmama shi, yana da baiwa. Na ce Allah sarki baba, Allah kai musu rahama. Yana daga cikin abin da ya gaya mu, ya ce hasada ce ta ɗauki 'ya'yan Annabi Yaqubu ta jefa su cikin talauci. To ita ce ta zo ta jefa Najeriya cikin talauci, musamman arewa, musamman arewa. Da ba haka muke ba. Da yaro in aka je aka haɗa shi da babansa mahaifi, sai ya ƙi, sai ya ci ni ɗan wane ne, sai ya faɗi babbansa, ƙanin babansa, ko wan babansa, ko gwaggwansa, ƙanwar uba ko yar uba ko kawunsa, kenan ƙanin uwa ko ƙanin uba, sai ya ce shi ɗansa ne, ba zai ce, ba zai faɗi mahaifinsa ba. A lokacin akwai mutunci, akwai zumunci, akwai hankali, akwai tarbiyya, akwai tsoron Allah. Wallahi Allah ka san abin da zan faɗi gaskiya ce. Wallahi an hana mu muga kuɗi a ƙasa da sunan tsuntuwa mu ɗauka muna yara. Wallahi an hana mu. To yau in ka sake ɗan da ka haifa In ya gane inda kake ajiya, ka shiga uku. Wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya kiyaye. In ba ka ba, ɗanka ne kai ka haife shi, ya yi ma sata, ya sace ma akuya, ya sace maka nagge, ya sace maka grogal, ya sace maka marure, ya sace maka buraɗan, ya sace maka gaya nan dai, gaya nan dai, gaya nan dai, gaya nan dai, abubuwan da muke ciki ba daɗi. Menene dalili ne? Daga ciki akwai shaye-shaye. Sai aka mai da shaye-shayen kamar yadda da muke shan fura cikin mutunci, hankalinmu ya kwanta, ko mu sha kunu, ko mu sha kindirmo, ko mu sha madara, ko mu sha nono, hankalinmu ya kwanta, ko mu sha shayi. To yau yara, subhanallah, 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 an waye gari yara da makamantan yaran sun mai da shan ƙwaya sana'a, abin yi. Don haka ba sa ganin darajar mai daraja, ba sa jin kunya, ba sa ganin girmar mai shekaru, mai furfura, mai matsayi, babu. Da yawa yawa shan ƙwayan nan ya sanya waɗansu ba su da mutunci, ba sa tsoron Allah. In aka ba su matsayi sai su yi sata. Ku je an ɗauke ka matsayi kaza, albashinka kaza, sai a wayi gari ya zama ƙwararre wajen sata. Saboda abin da yake sha abu ne wanda yake rage hankali, yake rage kunya, yake rage mutunci. To malamai, ku ƙara zagi tse. Rashin tarbiyya, shaye-shaye na damunmu. Yau an wayi gari, Allah akbar, Allah akbar. Alƙur'ani Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله ما لك من الله.
Allah ya ce wala yazaluna, ba za su gushe ba, ba su gushewa, ba su dainawa. Aikin safa daban, na hantsi daban, na rana daban, na maraice daban, na dare daban. Kullum aikinsu kenan, su zauna su yi mitin. Kamar yadda ɗaya daga cikin malamanmu nan ya gaya mamu, sun ga shi musulmi a yaƙe shi da takobi ko da bindiga a hana shi musulunci ba za a iya ba. An yi ɗin, an yi, an yi, musulmi na nan, wasu suka yi shahada, wasu kuma Allah ya ɗaukaka su a duniya ɗin suka zan sarakuna. An yi wannan. To sai suka koma aikinsu kenan bincike, ya za su yi ne su raba musulmi da musulunci. Bai sani ba shi musulmin, yana ganin shi musulmi ne, alhali an raba shi da musuluncin. Daga ciki akwai abin da suke kira human rights ɗin nan, akwai abin da suke kira yanci na ɗan adam, akwai abin da suke cewa wai in abin da namiji ya yi mace za ta iya yi. Duk wannan yaƙa ake yi da maganar cewa kada mata su zauna ba sana'a. A lura da ni da kyau, ba cewa ne kada mata su yi sana'a ba, amma su manufarsu masu wannan maganar mata su fito su yi sana'a don su fito ne su zama ballagazazzu, su zama karuwai, su zama 'yan iska, su zama marasa mutunci, su shiga inda bai dace ba, su yi tafiyar da bata dace ba, su yi magana da wanda bai dace ba, su shiga lungun da bai dace ba, wasu na neman kuɗi. To wannan ita ce manufar Yahudu. Ku lura da kyau, abu ne mai wahalar gaske ka samu matar da take shiga inda take so, ka same ta ta wa mijinta da'a yadda Allah ya ce.
In ka yi mun musu, je ka kai ta yi. In ka zage ni ko a zuci, alhamdulillah. In ka zage ni a bayyana, oho, ni wannan bai dame ni ba. Ni da nake gefen barin duniya, in mutuwa ta same ni da imani, ai na ci nasara. Amma ina zo ku fahimta, wallahi tallahi, in ba mun yi haƙuri mun riƙe addini da gaske, mun riƙe junanmu da gaske, mun yi soyayya ta gaskiya ba, wallahi in ba mu yi wannan ba, shikenan sun ci mu a yaƙi. Kuna masallaci ɗaya amma tunaninku daban. An yi sallah a bayan liman kamar gaske, sahu ɗaya, a daidaita sahu, a yi kaza, ana cewa assalamu alaikum, aka fito shi kenan da wuri shegen nan, ai bari, ai sai mun sa an ƙwace gidan shi, ai bar shegen nan, ai sai mun sa an ƙwace aikin, ai bar shegen nan, sai mun sa an ki bashi aikin. Aikin kenan. Haka Allah ya ce mi daidai ne, ya dace, ya halatta? Wallahi bai halatta ba. Sahabbai radiyallahu anhum, an gaya mana yadda suke. Wallahi an zo aikin hajji, Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu dan Affan a wannan lokaci shine amirul muminina, shi ya jagoranto sahabbai wato alhazai. Da ya zo zaman Mina sai ya fara cika sallah, sai ya fara ƙasaru afuwan a zaman Mina kwana ɗaya. Gobe kawai sai aka gan shi kuma yana cika sallah. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wannan hafizin nan da annabi, kamar yanzu ne a ce an bai mutum farfeso, annabi ya ce me so ya ji alkur'ani yadda yake fal ya sama inda Ibn Ummu Ma'bad, ya tayya saurara ya ji karatu gurin Abdullahi dan Ummu Ma'bad, shine Abdullahi bin Mas'ud. In dai kana son ka ji karatun alkur'ani da ɗuminsa kamar daga harshen annabi, to Abdullahi dan Mas'ud yana da almajirai da yawa, ga iya ƙira'a, ga sanin abin da alkur'anin ke faɗi. To a lokacin abin da ya faru, sai aka ga ya zo yana bin Sayyidina Usmanu sallah, ana cika sallah a Mina. Sai almajiransa suka zo suka same suka ce, akaramakumullah, misali nake, ya ansa masu, ka ba mu mamaki, Sayyidina Usmanu an fara ƙasar a nan, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasar ya a nan Mina. Ya ce eh, ai na'am. Abubakar ƙasar ya Amina, ya ce ai na'am. Umar ƙasar ya Amina, ya ce ai na'am. Kai ma daga zo ka fara ƙasar, amma kuma ƙarshe Abdullahi abin Usmanu da ya zo ya fara kasaru a ƙarshe sai daina yana cika sallah, sai ka bi shi sallah. Ga ka da ilimi, me yasa ka yi haka, ka bar wannan sunna? Sai ya ce to ni mai karantarwa ne, Allah ya bani ilimi, ya hore man alkur'ani, ina da mabiya. In na ƙi bin Usmanu sallah na koma ina ƙasaru don in rayar da sunna, to almajirai na baki ɗaya za su biyo ni. Shi kuma Usmanu shine sarkin musulmi, sarkin mumine na dukkan duniya a wannan lokaci, shi kuma mabiyansa za su bi shi. Ya ce to kaga na raba jama'a biyu akan rayar da sunna, na yi haram, don haka na bar wannan sunna nake bin Usman sallah ake cikawa. Me fiƙihun wannan? Fiƙihun shine jama'a, da abin da zai raba kanmu ku nisance shi. Alƙur'an akwai haɗari, wallahi akwai haɗari. Ni ina gano wannan ne Hafiz Aminu Yusuf, Hafiz Abdulmumin, Dr. Dikko, shugaban malamai na jihar Bauchi, da malami na Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, da shauran manyan malamai da ke nan wurin, shugaban malaman Kano, na Abuja, na ina ne. Don Allah ina son in tambaye ku, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, da rabuwa da haɗuwa ɗaya take?
Yanzu in aka ce za a ɗaura wa Zaidu aure da Aisha, ni kullum na kan buga misali da Aisha dan kakata ce, sunan mahaifiyar mahaifiyata ce. To al'adar Bahaushe jika na wasa da kakarsa. To ni kakata ce Aisha, ba wancan Aisha Ummul Mu'minin ba. Karka ce na ce a Aisha Ummul Mu'minin nake nufi, karka mun ƙarya, ba haka na ce ba. An sanya wa kakata sunan Aisha don fatar ita ma Allah ya mata albarka. Amma Aisha wancan ai ta wuce a jata, ta wuce ai wasa da ita. A duk mai imani uwar shi ce, kuma ina fatar Allah ya sa mu cikin masu imani. To in aka zo za a daura aure, ai gayyato jama'a ake, ko? Sai in ga Malam Bashir ma canza riga a ranar, ko? Sai in ga Imam Sunusi ya canza riga. Sai in ga alar ma Malam Aminu, da wani irin kwalliya ta ga kullun yau gashi kwalliyar ta ƙaru, me dalili? A za mu je ɗaurin aure, kaga za a haɗa, ko? Ko ba haka ba ne? To tsakaninku da Allah, waɗanda suke haɗuwa gurin ɗaurin auren nan dukansu mutanen banza ne ne? Manyan mutane ne, kuma kowa ka gani yana farin ciki. A? To ranar rabuwa ma haka take? Ashe rabuwa musiba ce, rabuwa musiba ce. Allah ka ƙara raba mu da rabuwa, Allah ka ƙara haɗa kanmu, ka ƙara fidda shaiɗan tsakaninmu. Allah ka rinjayar da mu akan ‘yan hasada, ka rayar da mu akan fasikai, ka rinjayar da mu akan mushrikai, ka rinjayar da mu akan kafirai. Allah ka sa mu cikin muminai. Allah ka ƙara mana san juna. Shan Yusuf Sambo, duk abin da zan gaya muku game da shi sai dai in faɗi kaɗan. Ga yanan ba a ƙarya kusa da gida balle a cikin gida. Wannan malami da kuke gani, haƙuri ba ni ɗan kaɗan. An kai lokacin da ɗinkin da za mu yi yadin iri ɗaya ne lokacin muna ATC. Shekaru wajen 50 ne nan nake ma magana. A lokacin nan Sheikh Yusuf Sambo in aka zo break sai ya sa hannu a aljihun Sa'idu Hassan Jingir, ya ɗebo kuɗin da yake so ya je ya sai abinci. Ba ya tambaye ni ba, ba ya ce bashi ba, kuma ba zan tambaye shi ba, kuma ba bashin ba ne. Ni ma gobe ko jibi sai in sa hannu a aljihunsa sai in ɗebo kuɗi. Ba na tambayarsa, ga nan abin da nake so sai in ɗiba. Haka Allah ya aje mu da ni da shi. Saboda haka soyayyar mu ba ta yanzu ba ce. Wanda duk yake so ya kawo sharri tsakanin wannan soyayya, ai shaidani ne, ai mutumin banza ne, ai ba masoyin Allah ba ne, ai ba mai addini ba ne. To mu so junanmu da gaske. A gaban ka in faɗi alkhairinka, bayan idanka in faɗi alkhairinka. To wannan fa shi ake fata da mu. To jama'a, na tsaya nan, na ji kuna cewa alƙalin lokaci. To alƙali ko in ka ja da shi sai ya sa a hore ka. To alhamdulillah rabbil alamin, mun gode wa Allah ga jagoranmu nan. Wannan wa'azin na yanzu za mu sha daga gare shi. Allah nake roƙon masa ya ba shi dacewa. Shine a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, matakin malam. Allah ya taimake shi, shi kuma malam ɗin, wannan ɗawainiya da Allah ya ɗora mai, da wannan nauyi da Allah ya ɗora mai, Allah iyar masa. Allah kar ka bar Sheikh Muhammad Sani a Hajingi da dabarar kansa ko hikimar kansa. Allah ka zama ga isa a gare shi. Allah ka haskaka masa hanyar bi. Allah ka ba shi iko ya bi ta. ‘Ya'yan malam na jini, Allah ka yi musu albarka. Mu ‘ya'yan malam na addini, Allah ka yi mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.